Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi ya mata ya juya wajen Nuriya da har yake mamakin ba ta gajiya da sadda kanta ne. Ki daina shan sanyi da zaƙi da yawa, ki ringa hana ƙawarki ma sha domin yana haddasa rashin lafiya, kin ji? Ya faɗa da sassanyar Hausarsa. A lokacin da yake fuskantar Nuriya, da wani mahaukacin mamaki ta ɗago daradaran idanuwanta ta sauke a saman fuskarsa mai cike da kwarjini da girma irin na mai daraja. Lokaci ɗaya kuma ta maida duban nata ƙasa sak, jikinta ya nemi kwasar ɓari. Abin da ya zo mata wani iri a kuma lokacin da bata taɓa hango shi zuwa ba. Dama yana magana a hankali haka? Idan bata manta ba, maganar da ta haɗa ta da shi sau adadin da yatsunta suka yi wa yawa ne, shi ma a kan karinta bata masa ya daka mata tsawa na farko a gaban kakarsa ba. A karan kanta bata manta yadda ya daka mata tsawa na farko a gaban kakarsa ba, wacce ta hana ta shiga tsakani. Sai na baya-bayan nan da suka zo a haguncen da ba za ta iya tantance girman ɓacin rai ko akasin haka ba. Shi ya sa take jin tsoronsa take kuma shayinsa. Duk da ko ma'aikatan da suka cika zuzuta tashin hankali irin nasu, babu wanda zai ce yau ya tarbo shi. Ya tardo shi ya ci zarafinsa don kawai yana aiki a ƙarƙashinsa. Tabbas ana zafin fitar da kai a aiki idan aka fuskanci baka san girma da darajar aikin ba. Wannan kuwa masu tantance ma'aikatan gidan ne ke da hurumin haka ba shi ba. Su ma kuma a kan aikin suke na kar su bar abin da zai ɓata wa ubangidansu rai. Lokaci ɗaya ta ji kamar sai ta janye, sai ta ji ta janye wata gingimemiyar rantsuwa ta gifta kan ba za su kuma duban ice cream ba daga ita har ƙanwarsa. Tunda abu ne da baya so, sai ta ji kamar ta zube ƙasa wanwas. Ta ɗaga hannayenta ta ce da su alewa mai zaƙi sun yi hannun riga, ko ba komai kan giwa ai kan giwa ne. Sai dai gaba ɗaya ta kasa taɓuka ɗayan biyun sakamakon rikicewar da ta same ta har ya bar wajen bata sani ba. Tana kamawa tana kuncewa har sai da Murjanatu ta taɓa ta tana faɗin "Hi." Ta yi firgigit kamar an wanka mata mari tana kallon ko'ina don neman inda yake, amma bata gan shi ba. Tana nunnunawa bakinta na ɓari ta ce, "Auta, ya kin ji wai magana ya min a hankali? Ya ce ni ma da ke mu daina shan zaƙi don zai illata mu. Ya ce yana haddasa rashin lafiya. Ya ce Nuriya." Auta ta faɗa da sauri don ta dakatar da ita domin ta kula a rikice take. Ɗif tai tana kallon Auta ta kasa amsawa. Murjanatu ta ce, "Menene?" Nuriya ta nuna mata saman tebur ɗin, sai kuma ta dube ta ta ce, "A hankali ya min magana Auta. Dama yana magana a sauƙaƙe haka?" Murjanatu ta yi murmushi tana komawa ta zauna ta nuna mata wajen zaman ita ma. Zaman ta yi don ta daina yawo da ƙafafuwanta domin ta kasa tsayawa waje ɗaya tana fuskantar Murjanatu. Murjanatu ta ce, "Yana magana a hankali Nuriya." Nuriya ta girgiza kanta da sauri ta ce, "Auta, a hankalin nan? Auta, ashe shi ɗin ya san darajar ɗan adam, idan ka ɓata masa ne ransa ke ɓaci har ya nuna." Murjanatu ta sake yin ‘yar dariya tana kallon ta ce, "Shi kuwa ya san darajar ɗan adam. Ina mamakin wani lokaci da na kama hirarsa a kicin suna cewa baya magana. Akwai wanda ya kai yayanmu surutu idan ya saka kansa kuwa?" Shi bai ma cika son body language ba ai Nuriya. Nuriya bata gane meye body language ɗin ba, amma matuƙa yau ta samu kanta a farin ciki. Da ta ga wai ita ma 'yar aiki ficik ƙarshen ƙarshe a gidan nan marar takarda ko ta sisin kwabo. An mata magana da sanyi kuma an nuna mata kan lafiyarta ne. Har ma aka hane su. Duk da ta san darajar Murjanatu ta ci, sai ta ji daɗin abin. Domin a duniyarta masu saka ta ko hana ta ba su da yawa, ƙalilan ne suke tsawatar mata don lafiyarta ko ci gabanta a rayuwa. A hankali ta ce, "Tashi mu je mu yi girkin da kika yi min alƙawarin za mu na shiga kicin Babba muna yi auta. Murjanatu ta tashi suka yi can babban kicin ɗin gidan domin idan suka ci gaba da zama babu ɗan abin taɓawa a baki mai ɗan garmi-garmi, yayansu ya kwashe su ya ƙara gaba. Sun cika dare a can wajen ma'aikatan har aka yi abincin ɓangaren aka dawo cikin gaggawa aka kuma haɗa wani haɗin na musamman wadda yanzu babbar kicin ɗin ce da kanta ta ɗauka tana turawa bayan ta sake kula da tsaftar komai. Ta tafi bayan ta faɗa musu cewa su yi su koma in ji Kangiwa. Cikin gaggawa suka gama suka ɗauki abubuwan da suka yi da kansu suka nufi ɓangaren Kangiwa. A lokacin da suka shigo suka ga wani canji, canjin kuwa shine matansa ne kaɗai zaune saman tebur. Kowacce na alamun tana cin abinci amma yanayinsu zai nuna maka kamar a cikin 'yan damuwa suke. Haka kuma babu mai yi wa ‘'yar uwarta magana sai ɗayan gefen kuwa chief ɗin kicin ɗin ce tsaye a ƙofar ɗakin Kangiwa. Ga dukkan alamu jira take yi. Ita ma Nuriya da kallo ta bi ta kafin suke shigewa ɗakinsu. Murjanatu ko gaishe da matan na yayanta ba ta yi ba, ita ma da ta gaishe su ba su amsa mata ba. Don haka ta bi Murjanatun suka shige ciki. Shafa'i da wuturi suka yi bayan sun gama wanka Murjanatu ta ɗora waya da iyayenta. Ita kuma ta kwanta tana jan carbi da tunanin rayuwa har barci ɓarawo ya kwashe ta. Bayan sun gaisa da Hajiya. Kamar yadda ta saba yau ma sai da ta tashi ta yi aikace-aikacenta tsaf sannan ta koma ta kwanta. Don mararta da ke ɗan sukarta. Tana jin fitar Murjanatu bayan ta taɓa ta da tunanin ko barci take a haka har barcin ya ɗauke ta domin idan tana al'ada ita tamkar kasa. Sai barci. Can cikin barcinta take jin Murjanatu na tayar da ita da yanayi na farin ciki a cikin muryarta. A hankali ta buɗe idanuwanta da addu'ar tashi a barci. A cikin zuciyarta tana kallon Murjanatu. Murjanatu ta ce idan na faɗa miki sai kin daka tsallen farin ciki, wayyo Allah na farin ciki, tashi tashi albishirinki. Ƙafafuwan da ta sauko da dogon wando mai santsi na barci a jikinta da rigarsa wacce za ta kai gwiwarta amma ita ma sai santsi mai santsin ce don kuwa sai lafewa take a jikinta. Sai hula wacce ta yau mai roba-roba ce bata saki kan nata ba da abin barci-barci tana faɗin goro fari ƙalƙal. Ga mararta na ɗan mintsinarta tana ɗan lumshe manyan idanuwanta don ta riƙe zafin ciwon. Murjanatu ta dinga juyi tana kama hannunta ta ce miƙe mana wai, karatu ne, karatu ne yaya ya saka a ringa koya miki na boko sannan na Arabi ya ce mu ringa yi ni da ke da malamina na Arabi. Da farko wani iri maganar ta zo mata sai kuma ta shige ta daki ƙirjinta bata ankara ba maganar ta ratsa ilahirin jikinta. Wani irin emotion ya sake damƙarta a hankali ta furta karatu. Karatu dai karatu irin na boko auta. Murjanatu ta gyaɗa mata kai tana ta farin cikin abin domin yau ita da shi suka karya. Suna gamawa aka shaida masa baƙon ya zo. Babban malami ne da ake ji da shi wanda ya ƙware yake kuma da haƙurin koyarwa ya shigo. A nan suka gaisa da mutunta juna da Kangiwa. Cikin nutsuwa ya ɗan kwatanta masa cewar yarinyar ba ta iya komai da ya shafi hakan ba. A bata dukkan kulawar da ya dace da ita, a nan ne ta fahimci cewa malami ne aka ɗaukar wa Nuriya. Ta ringa ihun murna yana kallon ta yana murmushi da mamakin shaƙuwarsu. Shi ne yake faɗa mata na Islamiyyar sai su ringa yi tare da ustaz. Nuriya ta saki hannayen Murjanatu da sauri ta tare gaban goshinta da hannayenta bibbiyu sai kuma ta saki. Ta miƙe ita ma ta daka tsalle haɗi da saka ihu irin na Murjanatu. Suka riƙunƙume juna lokaci ɗaya ta fashe da wani irin kuka mai ƙarfi domin ta kasa riƙe hakan, ta kasa hana kanta hakan. Ga shi ƙofar a buɗe suka bar ta, hakan na nufin hayaniyar za ta kai falo inda su Kangiwa ke zaune. Da sauri ya miƙe da jallabiyar da ke jikinsa mai gajeren hannu ya nufi ɗakin. Yana zuwa hannunsa ya saka ya shiga da niyyar yin magana sai dai ya yi gum da bakinsa ya ja ya tsaya kan ƙafafuwansa yana kallon su. Kuka take yi har fuskarta ta ɗauki ja da hannunta a jimƙe cikin na Murjanatun tana faɗin karatu ni, ilimi ni, korar jahilci ni auta, ni Nuriya marar galihu, ni da ake ƙyamata a wajen neman na kaina, ni da na rasa ɗan samun garin da za mu sa a bakinmu, ni da kakata. Auta me zan ce da gidanku, me zan ce da Hajiya da ta yarda na shigo aiki a matsayin wacce ba ta da takardar da ta dace, sannan ta bani damar rayuwa ba a tsangwame ba.
Me zan ce da ke da ya Ruslan da kuke hira da ni da sakewa da ni har kike kira na ƙawarki? Ya Ruslan kuwa ya kira ni da ƙanwarsa. Me zan ce da mai gidan nan da zai bani damar korar jahilci? Da me zan iya saka muku a duniya ni kuwa, ya Allah? Ta sake ƙoƙarin fashewa da wani kukan, hakan ya sa da sauri Murjanatu ta dinga ɗago fuskarta tana faɗin. Nuriya, ya isa haka mana, wannan kukan ai ya yi yawa Nuriya, da kike ta tunanin me za ki ce da wane ko wane. Ba mu ne waɗanda za ki gode wa ba, Allah ne za ki gode wa domin shi ne ya halicce ki, yake kuma tsara miki tsarin rayuwarki. Ni da kaina na samu surprise mai girman gaske. Sai dai sanin da na cewa shi ɗin mai son yaƙi da jahilci ne, shi ɗin mai taimako ne, sai mamaki na ya watse. Na rinƙa masa addu'ar gamawa da duniya lafiya. Da sauri Nuriya ta cafe maganar da faɗin, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya rufa masa asiri duniya da ƙiyama, Allah ya kare shi da sharrin dukkan abin ƙi, Allah ya ba shi ‘ya'ya masu jin ƙan iyaye waɗanda za su so shi su yi masa biyayya a lokacin da yake raye sannan su ɗore da yi masa addu'a a bayan mutuwarsa. Ko kuma Allah ya faranta muku daga nan duniya har ƙiyama. Auta kuma zan ta yi muku addu'a daga ku har wanda ya min sanadiyyar kasancewa a gidan nan. Idanuwansa ya ɗan ƙifta daga tsayin da yake, a hankali ya jimƙe hannun nasa mai ciwo kafin ya idasa jimƙe shi gaba ɗayansa tamkar ba wani ciwo a jikin hannun. Ya juya ya nufi wajen malamin ya masa alamu da suna zuwa, sannan ya shige cikin ɗakinsa da bai san cewa matansa duka biyun suna ciki ba a lokacin da ya yi baƙon. Mamaki ne da wasu kalamai biyu a saman harshensa na wannan yarinya. Wai daga kirawo mata malami shi ne duka wannan kuka da farin ciki har haka? Shi ya yi mata haka ne don kawai a jiyan ya yi mamakin cewa mutum mai shekaru kamar ta har haka ba ilimi, ilimin addini da na boko a rayuwar nan da ta ci gaba. Ilimi ai shi ne hasken rayuwa da bayan rayuwar gaba ɗaya. Shi ya yi haka ne don ya daidaita lamarin zamanta da ƙanwarsa. Ba zai so ko da wasa ba a ce zama da ƙanwarsa ke yi da ita ta ƙaru da wani abu na rashin daɗi a nan gidan duniya ba. Kowa ya san aboki yana da babban ƙarfi a rayuwar abokinsa. Tana iya tambayar ta shawararta a kan komai na rayuwa. Ba zai so ta samu gurguwar shawara daga yarinyar ba. Tunda Auta ta nace ita wannan ɗin ita ce ƙawarta, babu yadda za su yi su hana domin ya kula yarinyar na da faɗa a ji a duniyar Hajiya Kaka. Shi ya sa ya saka aka samo malamin da zai iya koyar da ita. Ya faɗa cewa a samo mai haƙuri sannan mai zafi wanda zai jure ya kuma tanƙwasa ta da ƙarfi da yaji kan ta yi biyayya ta koya. Shi ma ya ƙudurta ne zai tsaya idan har ta nuna ba za ta iya yin karatu ba. Ya ba ta abin da ta nema na tashin hankali. Dan ya tabbata irin sangartar nan ce ta gaban kakanni. Yaro ya nuna baya so a taimaka masa ya ƙi yin karatu. Sai dai a yanzu irin kukan da ya ji ya kuma hango tana yi da dukkan gaskiyarta na farin cikin samun yin karatu a yau. Sai ya tsaye masa a ƙahon zuciyarsa. Irin yadda ta yi furucin da ke nuni cewa ita ma ashe tana da daraja, ya tsaye masa a ransa. Ya gangaro kan addu'o'in da ta zuba masa har da maganar ya gama da duniya lafiya sannan ya sami ‘ya'ya masu yi masa. Sai ya samu mamaki mai tsananin gaske da tunani mai girman gaske. A hankali ya nemi zama saman kujera yana tunanin ashe akwai wanda zai iya yi masa irin addu'ar nan bayan kakarsa, mahaifinsa, matar mahaifinsa, ƙannensa a duniya ne. A saman leɓɓansa ya furta kalmar ‘ya'ya da babban baƙi yana neman zama. Murmushi na suɓucewa a saman fuskarsa wanda ya same shi na sanadiyyar hangen ‘yan yara da irin tafiyarsu ta jinjiri. Mai shekara 1 zuwa 2 idan yana cikin ƙoshin lafiya. Bai taɓa irin wannan tunanin a kankin kansa ba sai yau. A hankali ya maida dubansa wajen da Nadiya cike da yanayi na damuwa a saman fuskarta. Ta furta hubbi tana kallonsa. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke dubansa ya maida kan Jamilat, ita ma tana tsayen ne. Fuskarta mai nuni da damuwa a kanta a kwance. A hankali Nadiya ta ƙaraso ta rungume shi ta baya ta ɗora kanta saman bayansa ta riƙe ƙirjinsa da hannayenta biyu tana rintse idanuwanta. Jamilar ma ta ƙaraso da gaggawa ta gefensa ta rungume shi a jikinta, ya kasance suna neman yi masa ƙawanya gaba ɗaya gaba da gefensa. A raunane Nadiya ta ce, me yake faruwa ne? Me yake damun ka ne? Gaba ɗaya tamkar ba kai ba, ashe ba ka da lafiya ban sani ba. Me ya samu hannunka ne?
Jamilat ta amshe da faɗin, me yasa ka daina zama cin abinci tare da mu ne? Me yasa ka ba da umarnin kar mu fita ko nan da nan ne? Me yasa ka daina neman mu a saman shimfiɗarka ne? Nadiya ta ce ko Elizabeth ce ta dawo take neman ɗauke ka gaba ɗaya, ko mun yi maka laifi ne? Ba haka ka saba yi mana ba kan giwa. Idanuwansa da ke lumshe yana jin tuƙuƙin abin da ke damun zuciyarsa game da zamantakewarsa da iyalan nasa. Ya samu a hankali ya saɓule hannayensa daga jikinsu. Ya ƙarasa saman kujera ya zauna yana kallon su. A hankali ya ce ba ku min laifi ba, gaba ɗayanku. Hasali ma ni ne na fara ba da hanyar ɓaraka a gare ku. Ya furzar da iska mai zafi a bakinsa yana sake fuskantar su a kausashe ya ci gaba da faɗin. Muna rayuwa ne wacce ita ba ta musulunci ba ita ba ta nasara ba. Domin zan iya cewa ko ta nasara ta fi tamu tsari. Jajayen idanuwansa ya sake ɗorawa a saman kansu yana ganin yadda suke taura idanuwansu a kansa. Na son fahimtarsa da mamakinsa ne ko meye oho. Ya ɗaura da faɗin aurenku na yi ba zaman banza muke yi da ku ba. Ba sai na koya muku menene zaman aure ba. Na ba ku damar ku koyi zama da ni ko yaya ne. Mu zauna mu fuskanci juna yadda ya dace. Ya shiga ɗan motsa kujerar da ɗan ɓacin ran da ke hawa kan fuskarsa ya ce za mu zauna ne da irin halin da kuka zaɓar wa kanku. Idan kun gane kun sako mu gyara baki ɗaya, idan kun kasa ganewa kuma mu je a haka. Abin da na sani shi ne ɗan samun ladan aure da rayuwa irin yadda na ga wasu na yi ina iya fitar da biyu na ɗauko huɗu. Daga haka ya miƙe ya bar masu ɗakin ya tafiyarsa can baya ya bar su kowacce bakinta ya mutu kamar an datsa mata ki. A leɓe ta kasa magana. Maganarsa ta zo wata iri ta girmi tunaninsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.